Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ‘yan uwa musulmai, ga mu a ƙarshe-ƙarshen watan azumin Ramadan, wanda wannan wata na azumin Ramadan wata ne mai girma, wata ne mai albarka, wanda a cikin shi ana tsayuwa da ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci, wanda shi ne azumtar watan azumin Ramadan. Wata ne na Alƙur'ani mai girma, saboda cikin shi aka saukar da Alƙur'ani. Wata ne wanda idan ya kama, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ana buɗe ƙohohin gidan aljanna, a ruhe ƙohohin wuta. Wata ne wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a kowace rana daga cikin ranakun azumin Ramadan, Allah yana 'yantar da bayin shi daga shiga wuta. Wata ne wanda ake shar'anta yawanta ibadu kamar karatun Ƙur'ani, kamar yawaita sallah, kamar yawaita sadaka, kamar yin i'tikafi da sauran abubuwan da suke kama da wannan daga cikin ibadu masu girma da falala da lada mai tarin yawa wanda ke cikin wannan watan azumi. Kamar yadda a cikin wannan wata ake neman daren Lailatul Qadri, dare wanda a cikin shi Allah yake kaddara ababe, dare wanda yake mai albarka, da sauran abubuwan da kuka sani wanda ke cikin wannan wata na ainihin falala da daraja. To wannan wata ɗin gashi ya zo ƙarshe, abin da ya rage kaɗan ne. Ya dace ga duk musulmi ya tsaya ya yi kan shi karatun ta natsu, ya waiwaye baya ya ga cewa wannan dama da Allah ya bashi a cikin watan azumin Ramadan na samun wannan lokacin, wani aiki ya aikata na ainihin ayyukan alkhairi wanda yake sa ran Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mai zunubai sanadiyyar aikata waɗannan, sanadiyyar ibadun da ya aikata. Wani ayyuka ya aikata wanda yake sa ran Allah maɗaukakin sarki zai ‘yantar da shi daga shiga wuta. Hadisi ya tabbata sahihi wanda Al-Bazzar ya rawaito cikin Al-Musnad da At-Tabarani da waɗansu daga cikin malamai. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo hawa mimbari, sai aka ji ya ce amin har so uku. Bayan ya sauko, sahabbai suka tambaye suka ce, mun ji lokacin da zaka hawa mimbari ka ce amin har so uku. Ya ce abin da ya faru shine mala'ika Jibril ne ya zo wurina yake ce min, duk mutumin da watan azumin Ramadana ya kama, mutum na raye har azumin Ramadana ya ƙare bai samu gafarar Allah ba, wannan mutumin ya taɓe, ya yi hasara. Ya ce, ya kai Annabi, ka ce amin. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce amin. Ya ce sannan abu na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mala'ika Jibril ya sake cewa mutum ya taɓe, ya yi hasara, wanda aka kira suna Annabi alaihi salatu wassalam a gaban shi bai yi ma Annabi alaihi salatu wassalam salati ba. Ya ce mala'ika Jibril ya ce mishi ka ce amin. Annabi alaihi salatu wassalam ya sake cewa amin. Abu na uku ya ce duk mutumin da ya isko iyayen shi guda biyu da rai ko kuma ɗaya daga cikinsu har suka mutu ya rasa su bai samu gidan aljanna ba, shi ma wannan mutumin halaka da taɓewa ta tabbata a gare shi. Jibril ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce amin. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce amin. Wannan hadisi darasi ne wanda da shi ya kamata kowa ya auna kan shi. Ka duba ka ga azumin Ramadana mi ka aikata a cikin shi wanda kake sa ran sanadiyar waɗannan ababen Allah madaukakin sarki zai gafarta ma zunubanka, ko sanadiyar waɗannan ababen Allah zai karkare sunanka daga cikin 'yan wuta ya sanya ka a cikin 'yan aljanna. Sannan idan ka ga cewa ka samu kasawa ko ka yi kasala, to akwai sauran ragowar kwanaki har yanzu. A Musulunci dama ko 'yar kaɗan ce tana da albarka. Abin da ya rage na 'yan kwanaki sai ka ci gaba da aikata ayyukan alkhairi, ta yiwu za ka samu shiga cikin rahamar Allah maɗaukakin sarki wadda take mai ainihin ɗimbin yawa da yalwa. Haka daga cikin ababen da ya kamata mu faɗakar a kansu, akwai wata bid'a, wato wani sabon abu da mutane suka ƙirƙiro suka sanya shi a cikin addini a cikin watan azumin Ramadan, wanda Allah bai karantar da shi ba, Annabi alaihi salatu wassalam bai karantar da shi ba. Shine mutane sukan ɗauki Juma'a ta ƙarshe da ke cikin watan azumin Ramadan su bata wata falala da waɗansu ayyuka na musamman. A ce ga wani wiridi wanda ba a yin shi sai a Juma'a ta ƙarshe da ke cikin watan azumin Ramadan, ko ga wata sallah wadda za a yi raka'a kaza, za a karanta sura kaza so kaza, za a yi Fatiha a guri kaza don saboda samun kaza, wanda sai cikin ranar Juma'a ta ƙarshe a cikin watan azumin Ramadan mutane suke yin wannan, wanda wannan biɗa ce, shari'ar Musulunci ba ta karantar da shi ba. Annabi.
Annabi alaihi salatu wassalam ya gayyace: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad." Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu baka umarnin ka je ka aikata ba, kai saboda neman lada ko falala ko biyan buƙata, to ka san da cewa Allah madaukakin sarki ba zai karɓa maka ba. Da haka mutum kai hattara da kirkiro ababe a cikin addini. Juma'an ƙarshe ta Ramadan daidai take da dukkan sauran juma'o'in da ke cikin watan azumin Ramadana, dukkan su ɗaya ne. Ba wata juma'a da ke cikin azumin Ramadan da aka keɓance ta da sallah banda sauran juma'o'i, ko kuma aka keɓance ta da zakka, ko aka keɓance ta da sadaka, ko aka keɓance ta da ƙiyamun laili, ko aka keɓance ta da karanta wata addu'a, ko kuma aka keɓance ta da yin itikafi. Wannan bai tabbata ba a shari'ar musulunci. Abu na ƙarshen, uwa musulmai, kun san cewa idan aka zo ƙarshen watan azumin Ramadan akwai farillar zakkar kono ko zakkar fidda kai, wadda ta wajaba akan duk wani musulmi wanda yake rayayye, namiji ne ko mace, babba ko ƙarami, kowanne daga cikin musulman nan za a hudda mai tiya ɗaya. Wannan tiya ɗaya, kwano ɗaya, wajibi ne a hidda shi ga duk wani musulmi wanda yake namiji ne ko mace, babba ko ƙarami. Sannan ana iya a ba da wannan zakar konon kamin ranar sallah da kwana ɗaya ko kwana 2, kamar yadda ya tabbata aikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan duk yadda za ka yi ka bayar da ita kamin aje a yi sallar idi a dawo, dan idan aka je aka yi sallar idi aka dawo, to sadaka ce daga cikin sadakoki, ba ta cika sharuɗan zakkar kono ba wadda shari'a ta ainihin sharɗanta. Daga ƙarshe muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa muna ayyukan da muka aikata a cikin wannan watan azumi na Ramadan. Allah ya sanya mu cikin waɗanda ya musu rahama da gahara, cikin waɗanda ya sanya su a cikin gidan 'yan aljanna. Allah ya saukar da albarka a cikin ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Allah ya tsare mu daga makircin masu makirci. Allah ya haɓakar da tattalin arzikin wannan ƙasa. Allah ya ba mu zaman lahiya da damana mai albarka da ci gaba da riko da addini da tabbatuwa akan gaskiya har sai mutuwa ta isko mu. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa qumu ila salatikum yarham.